بسم الله، الحمد لله، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اخلص لنا أعمالنا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيها شيئا. أما بعد، فأحييكم جميعا بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a nan Dogire, Jimeta, Yola, a daidai wannan lokaci mai albarka na tsakanin magariba da isha, a inda muke sauraron fassaran karatun Alkur'ani mai girma a wannan rana ta Juma'a, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 10, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2019. Kamin nan kuma hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 12 ga watan Safar, shekara ta 1441. A wancan satin mun fara fassara aya ta 97 da 98 a cikin Suratul Baqara, sai lokaci ya ƙare ba mu samu mun ƙarasa fassaran ayoyin ba. Saboda haka ina ganin alarama ka sake karanta mana ayoyin mu ji. Qul man kana aduwwan li Jibril.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله، على قلبك بإذن الله مصدق لما معهم، فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به، فلعنة الله على الكافرين.
Kuma mai talarama, qul man kana aduwwan li Jibril.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله، على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Man kana aduwwan lillah.
من كان عدوا لله فإن الله عدو للكافرين.
Barakallahu fik. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisi mai lamba 2000. Hadisin ya maimaitu sau biyu a cikin Musnad na Imamu Ahmad. Akwai hadisi mai lamba 2514, akwai kuma hadisi mai lamba 278. Hadisi ingantacce a cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce: hadarat isabatun min al-yahud ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wata tawaga, wata jama'a daga cikin Yahudawa sun yi takanas ta Kano, sun zo sun sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce masa: ya kai baban Alƙasim, muna roƙonka ka amsa mana tambayoyin da za mu tambaye ka, ka ba mu labari game da tambayoyin da za mu tambaye ka. Suka ce: haddithna an khilalin nas'aluka anhun, ka ba mu labarin tambayoyin nan da za mu tambaye ka. Suka ce: la ya'lamuhunna illa nabi, babu wanda ya san amsan waɗannan tambayoyin sai annabin Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: to ku tambayi duk abin da kuka ga dama, duk abin da kuke son yin tambaya ku tambaya, amma dai walakin ij'alu li dhimmatallah, amma dai ina roƙonku don Allah, don girman Allah, ina son in roƙe ku abu guda ɗaya, shine mu shirya alƙawari tsakanina da ku, irin alƙawarin da Annabi Yaqub ya yi wa ‘ya'yansa. Alƙawarin da Annabi Yaqub ya yi wa ‘ya'yansa kuma shine su yi riko da musulunci. To ni ma ku yi min alƙawari, idan na amsa tambayoyinku to za ku musulunta. Wannan shine alƙawarin da nake so mu gudanar a tsakaninmu. Ni zan amsa tambayoyinku, ko kuma daga ƙarshe idan na amsa yadda kuke so sai ku musulunta. Sai suka ce: ƙwarai da gaske za mu yi haka. To sai Annabi ya ce: la'in ana haddathtukum an shay'in fa araftumu latutabi'unni ala al-islam. Annabi ya ce musu: to sharadi guda ɗaya ne, inda ina amsa muku tambayan ku yadda kuke so, to ku kuma za ku bi ni bisa musulunci. Sai suka ce: ƙwarai da gaske mun yadda. Yanzu an kulla alkawari kenan, Annabi zai amsa musu tambayoyinsu, su kuma za su musulunta. To saboda haka sai suka yi tambayoyinsu. Tambayoyin muka ce guda huɗu ne, tambayoyi guda huɗu ne kacal. Tambaya na farko: wani abinci ne Annabi Yaqub ya haramta ma kansa? Wannan tambaya na ɗaya. Tambaya na biyu: ka ba mu labari game da siffan maniyin namiji da maniyin mace, sannan kuma me zai sa a samu ɗa namiji ko mace? Sannan tambayan mu na ƙarshe shine wannan annabi na ƙarshen zamani yaya yanayinsa a bacci? Sannan kuma wane ne yake kawo masa wahayi daga cikin mala'iku? Tambayoyi guda huɗu suka tambayi Annabi. Annabi ya riga ya ɗauki alkawari da su cewa idan ya amsa daidai yadda yake a cikin littafinsu za su musulunta. Suka ce ƙwarai da gaske. Suka ce: laka zalik, lallai ka cancanci ka samu abin da ka nema, shine mu musulunta, matuƙar ka amsa mana yadda muke so. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: to ina hada ku da Allah, lallai idan na amsa muku to za ku bi ni bisa musulunci. Annabi ya sake maimaitawa ya ce: nashattukum billah, nashattukum billadhi anzala at-taurata ala Musa, ina hada ku da wanda ya saukar da littafin at-taura akan Annabi Musa. Ka duba da'awa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai fara musu da abin da suka yadda da shi kamin a je akan abin da ba su yadda da shi ba.
Suna riya cewa suna bin littafin Attaura, sun imani da littafin Attaura. To sai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, to ina hada ku da wanda ya saukar da littafin Attaura akan Annabi Musa. Kaga bai ce ina hada ku da wanda ya saukar da Alqur'ani akan Annabi Muhammad ba, don ba su yadda da Alqur'ani ba, ba su yadda da Annabi Muhammad ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, to ina hada ku da wanda ya saukar da littafin Attaura akan Annabi Musa. Shin ba ku san cewa Annabi Yaqub ya yi wani rashin lafiya mai tsanani kuma ya yi jinya mai tsanani, sai ya yi wa Allah bakance? Bakance shine alkawari cewa idan Allah ya warkar da shi, to shi kuma zai haramta ma kanshi wani abinci da ya fi so da kuma wani abin sha da ya fi so. Abincin da Annabi Yaqub ya fi so shine naman raƙuma. Abin sha da kuma yake so shine albanuha, nonon raƙumi. Yana son naman raƙumi da nonon raƙumi. Sai ya ce, to ya Allah, in dai ka warkar da ni daga wannan ciwon da nake fama da shi, to ba zan sake cin naman raƙumi ba, ba zan sake shan nonon raƙumi ba. To wannan shine ake ce masa bakance, wannan shine ake ce masa annazar, alƙawari da Allah. Idan Allah ya biya maka buƙatar ka, to kai kuma za ka yi wata ibada ga Allah. To sai Yahudawa suka ce, Allahumma na'am, wannan amsan yayi daidai. Saboda haka tambaya na farko ka amsa daidai. Menene abincin da Annabi Yaqub ya haramta ma kansa? To ka amsa daidai, shine naman raƙumi da kuma nonon raƙumi. To mu je tambaya na biyu, yaya mani namiji yake, ya mani mace yake? To kamin a je ga tambaya na biyu, sai Annabi ya ce musu, bayan sun ce ya amsa daidai, sai Annabi ya ce, to ya Allah ka shaida, sun ce na amsa daidai, ya Allah ka shaida. To shikenan, daga nan sai aka je tambaya na biyu, shine yaya siffan mani namiji yake, yaya kuma siffan mani mace yake? To nan ma sai Annabi ya sake haɗa su da Allah, ya ce ina haɗa ku da Allah, ina muku magiya da Allah wanda ya saukar da littafin Attaura akan Annabi Musa. Shin ba ku sani ba ne a cikin littafin ku cewa maniyin mace siriri ne kuma fari, maniyin namiji kuma fari ne mai kauri? Annabi ya amsa rabin rabin to wato tambaya na biyu, yaya siffan maniyin namiji, ya siffan maniyin mace? Sai Annabi ce maniyin namiji fari ne mai kauri, maniyin mace kuma siriri ne, sannan kuma wato fatsi-fatsi, yelo yelo. To sai tambayan su na gaba, me zai sa a samu ɗa namiji, me zai sa a samu ɗa mace? Sai Annabi ya ce musu, fa ayyuhuma ala kana lahu alwaladu washabah bi idnillah, wa idha ala ma'u ar-rajuli ma'a al-mar'a kana alwaladu dhakaran bi idnillah, wa idha ala ma'u al-mar'ati ma'a ar-rajul kana alwaladu untha bi idnillah. Sai tambayan su na biyu shine, me zai sa a haifi ɗa namiji wani lokaci, wani lokaci kuma a haifi ya mace? Sai Annabi ya ce musu, ai idan maniyin namiji ne ya fara sauka a lokacin saduwa, to za a haifi ɗa namiji. Idan kuma maniyin mace ne ya fara sauka, to za a haifi ya mace. Sannan kuma idan maniyin namijin ya fi yawa amma shi ya fara sauka, shi ya fara sauka amma shi ya fi yawa, to za a samu namiji kuma mai kama da baban shi. Sannan kuma idan mani mace ne ya fara sauka kuma shi ya fi yawa, to za a samu mace mai kama da mamanta. To sai suka ce wannan amsa ma ya yi daidai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, to ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah wanda ya saukar da littafin Attaura akan Annabi Musa. Game da tambayan ku na uku, yaya siffar wannan annabin yake lokacin bacci, shin kamar sauran mutane ko akwai bambanci? Sai Annabi ya ce annabin ƙarshe dai lokacin da yake bacci idanunsa ne kawai yake rufe, amma zuciyansa a buɗe.
Annabi ya ce musu tanamu ainahu wala yanamu qalbu. Shi annabin ƙarshe lokacin da yake bacci idanunsa su ne a rufe, amma zuciyarsa kuma a buɗe, ba kamar sauran mutane ba. Sai suka ce wannan ma amsan shi yayi daidai. Sai annabi ya ce to Allah ka shaida. To yanzu sauran amsan tambayan su na ƙarshe, wane ne ke kawo maka wahayi daga cikin mala'iku? Shi yasa Yahudawa suka ce anta al'ana fa haddithna man waliyuka min al mala'ika. To a yanzu ka ba mu labari wa yake kawo maka wahayi daga cikin mala'iku. To sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce musu wanda yake kawo min wahayi daga cikin mala'iku shine mala'ika Jibril, shine mala'ika Jibril. Sai suka ce to a nan ne za mu rabu da kai. Kaga mala'ika Jibril ɗin nan makiyin mu ne. To kaji yaudara irin na Yahudawa. Tun daga farko an shirya in annabi ya amsa daidai za su musulunta, amma duk da haka sun ƙarya alkawari, sun warware alkawari. Annabi ya amsa daidai, sau daga ƙarshe sai suka kawo rikici. Sai suka ce tambayan mu na ƙarshe shine wanda in ka amsa shi daidai za mu bi ka, in baka amsa shi daidai kuma za mu rabu da kai. Suka ce fa indaha nufariquka aw nujami'uk. Tambayar mu na ƙarshe ne in ka amsa za mu bi ka, idan kuma baka amsa shi ba to za mu rabu da kai. To annabi ya amsa yadda yake bisa littafin su, amma duk da haka suka ƙarya alkawari. To kaga Yahudawa kenan suna da wato rashin cika alkawari, kamar yadda Allah ya siffanta su a cikin suratul Anfal. Allah ya ce alladhina ahadta minhum, alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Yahudawa su ne waɗanda a duk lokacin da kai alkawari da su to za su warware wannan alkawarin, ba sa jin tsoron Allah, za su warware alkawari a kowane lokaci, ba su da tsoron Allah sam sam. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba ni ne na farko akan wannan al'amarin ba, ai kowane annabi ma mala'ika Jibril ne ke kawo masa wahayi. Haka annabi ya ce musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kowane annabi mala'ika Jibril ne ke kawo masa wahayi, to me yasa ni ba za ku bi ni ba? Shi yasa a cikin suratul Ahqaf aya ta 9 Allah ya ce ka ce musu qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ai ba ni ne farau cikin annabawa ba, sannan kuma kowane annabi mala'ika Jibril ne ke kawo masa wahayi. To tunda kowane annabi mala'ika Jibril ne ke kawo wahayi, har Annabi Musa din, dukkan annabawa baki ɗaya, to me yasa ba za ku bi ni ba? Sai suka ce ai mala'ika Jibril shi ke kawo wato azaba, shi ke kawo wato ya ake fa punishing da sauransu. Da a ce mala'ika Mika'il ne da yake shine ke saukar da ruwan sama, yake kawo wato arziki in ji su, to da za mu bi shi. To akwai wani hadisi mai kama da wannan din a cikin Musnad na Imamu Ahmad din da har yanzu mu duba hadisi mai lamba 2483, hadisi ingantacce a cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisin Abdullahi ibn Abbas din da har yanzu ya ce Yahudawa sun zo sun sami Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka ce wa manzon Allah za mu yi maka tambayoyi guda biyar. A naɗa zukan guda huɗu, tambayoyinsu guda huɗu ne, amma wannan kuma tambayoyinsu din guda biyar ne. Suka ce babu wanda ya san amsan waɗannan tambayoyin sai annabi, saboda haka idan ka amsa su daidai za mu bi ka, za mu maka biyayya, za mu musulunta. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ina muku magiya, ina haɗa ku da Allah cewa idan na amsa waɗannan tambayoyin za ku musulunta. Suka ce eh ƙwarai da gaske. Sai annabi ya ce hatu, to ku yi tambayoyinku. Me tambaya na ɗaya? Suka ce tambaya na ɗaya, akhbirna an alamatin nabi, ka ba mu labarin alamomin annabin ƙarshe na wannan zamanin, wato kai kenan, yaya alamominsa yake? Sai annabi ya ce musu tanamu ainahu wala yanamu qalbu, Ai annabin ƙarshe da yake a baccinsa idanunsa ne kawai yake rufe, amma zuciyarsa kam a buɗe yake. Sai suka ce wannan amsan yayi daidai. Sai suka tambaya na biyu suka ce kaifa tu'annathu mar'a wa kaifa yudhakkar ar-rajul? To ka ba mu labari me zai sa a samu jariri namiji wani lokaci, wani lokaci kuma jariri ya mace. Sai annabi ya ce yaltaqi al-ma'ani fa idza ala ma'u ar-rajuli ma'a al-mar'a udhkirat wa idza ala ma'u al-mar'ati ma'a ar-rajul unnithat. Sai annabi ya ce wannan ya danganci lokacin saduwa ne. Idan mani namiji ne ya fara sauka to za a samu ɗa namiji, idan mani mace kuma ya fara sauka za a samu ɗa mace. Sai suka ce wannan yayi daidai. To wani abinci ne annabi Yaqub ya haramta ma kansa? Sai annabi ya amsa ya ce ai shine naman raƙuma da kuma nonon raƙuma. Sai suka ce wannan ma yayi daidai. Sai suka yi tambaya na gaba wanda babu shi a na ɗazu. Suka ce wani mala'ika ne yake kula da ruwan sama? Wani mala'ika ne yake kula da ruwan sama? Sannan har muna jin aradun nan. Suka ce akhbirna ma hadha ra'd. Suka ce ka ba mu labari me yasa wani lokaci idan ana ruwan sama za mu ji aradu, za ka ji wani ƙara. To me dalili? Sai annabi ya ba su amsa. Annabi ya ce malakun min mala'ikati llahi azza wa jal muwakkalun bis sahab biyadihi mikhraqun min nar yasjudu bihi as-sahab yasuquhu haythu amara Allahu azza wa jal. Suka yi tambaya suka ce wani lokaci idan ana yin ruwan sama, ko kuma mafi yawa ma, mafi yawan lokuta idan ana yin ruwan sama za mu ji aradu, wani sauti yana tasowa. To wani sauti ne wannan? Sai annabi ya ce musu ai wannan wato wani mala'ika ne wanda Allah ya ba shi aiki. Aikin shi shine kula da ruwan sama, kula da tsirrai. To wannan mala'ikan idan kun ji wannan aradun, wannan sautin nan, to mala'ikan ne yake yi wa ruwan tsawa, ya ce musu ku yi ta haka, ku yi ta haka, ku yi ta haka. Shi yasa za ka samu wani lokaci ai ruwa a Jimeta ba ya yi Yola ba, ko a yi Yola ba ya yi Jimeta ba. Wani lokaci za ka samu anguwa ɗaya ma an yi ruwa a wani wuri, a wani wurin ba a yi ruwa ba. Saboda wannan mala'ikan Allah ya ba shi umarni cewa ya ba da umarni a saukar da ruwan sama a wuri kaza banda wuri kaza. Sai suka ce to wa ma hadha saut? Suka ce wannan sautin da muke jifa. Sai annabi ya ce musu sautuhu, ai sautin mala'ikan ne, yana ma ruwan tsawa ne, yana ba su umarni cewa ku yi ta haka, ku yi ta haka. Sai suka ce eh wannan ma gaskiya ne. Suka ce sadaqt, abinda ka faɗan nan gaskiya ne. Sai suka ce inna ma baqiyat wahida, yanzu sauran tambaya mu guda ɗaya kawai ya rage, tambaya ɗaya kawai ya rage. Wa hiya allati nutabi'uka in akhbartana biha. Tambaya ɗaya kawai ta rage, in ka amsa ta to za mu bi ka. Sai suka ce innahu laysa min nabiyyin illa wa lahu malakun ya'tihi bil khabar fa akhbirna man sahibuk. Sai suka ce tambaya mu na ƙarshe, kowane manzo akwai mala'ikan da ke kawo masa sako, to kai kuma ka gaya mana wane ne ke kawo maka sako. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Jibril ne, mala'ika Jibril ne. Kuma kowane manzo ma ba ni kadai ba shi ke kawo masa sako. Da ni kadai ne sai ku ce ai ni daban ne. To kowane manzo mala'ika Jibril ne ke kawo masa sako. Sai suka ce Jibril, mala'ika Jibril kuma? Annabi ce ƙwarai da gaske. Sai suka ce zaka alladhi yanzilu bil harbi, ai wannan shine ke kawo fada, shi ke kawo yaƙi, shi ke kawo azaba, shi yake halaka waɗanda suka yi taurin kai. Duk waɗanda suka yi taurin kai sai Allah ya turo shi ya je ya kife garin, ɗauko garin daga ƙasa ya tafiyar da shi sama sai ya kife shi. Saboda haka wannan makiyinmu ne, ba za mu yi imani ba. Law qulta Mika'il alladhi yanzilu bir rahma wal qatar wan nabat lakan.
Sai suka ce da ka ce mala'ika Mika'il ne ma wanda yake saukar da ruwan sama ya fitar mana da tsirrai, to da za mu yi imani. To amma tun da ka ce mala'ika Jibril ne, to ba za mu yi imani ba. To sai Allah ya sauko da waɗannan ayoyi guda biyu da Alaramma ya karanta su. Sai Allah ya ce musu qul man kana aduwwan li Jibril, to ka ce da su duk wanda ya kasance makiyin mala'ika Jibril to sai dai ya mutu, sai dai ya mutu. Fa innahu nazzalahu ala qalbik, shi mala'ika Jibril shine ya sauko da wannan alqur'ani bisa zuciyanka. Mala'ika Jibril shi ya saukar da wannan alqur'ani bisa zuciyanka. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Allah ya ce wannan alqur'anin saukakke ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ta hanyar mala'ika Jibril shi ke kawo saƙon bisa zuciyanka don ka kasance cikin masu gargaɗi ya kai manzon Allah da harshen larabci bayyananne. To shine Allah ya ce musu to wanda ya kasance makiyin mala'ika Jibril to sai dai ya mutu. Shi mala'ika Jibril dai shi ne yake saukar da wannan alƙur'ani bisa zuciyanka, sannan wannan alƙur'ani mai gaskanta abin da yake gabaninsa ne. Duk littattafan da ya zo kamin alƙur'ani, alƙur'ani ya gaskanta shi, ya gaskanta Taura, ya gaskanta Injil, duka littattafan da ya gabace shi. Sannan shi alƙur'ani shiriya ne, sannan albishir ne ga masu imani. Sannan ka ƙara gaya musu duk wanda ya kasance makiyin Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da kuma mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il, to a sanar da shi Allah makiyin kafirai. To wannan sai ya nuna mana ashe duk wanda yake gaba da ɗaya daga cikin abin da Allah ya ce dole ya yi imani da shi, to ya zama kafiri. To saboda haka akwai wani hadisin kuma wanda zai ƙara bayyana mana waɗannan ayoyi. Hadisan dai za mu same su a cikin Musnad na Imamu Ahmad ɗin dai har yanzu, sannan kuma ya zo a cikin Bukhari ma. Hadisin Anas ibn Malik ne radiyallahu anhu, ya ce sami'a Abdullah ibn Salam bi maqdami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace Abdullah ibn Salam ya ji labarin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani Abdullah ibn Salam ɗin nan wani babban malami ne cikin malaman Yahudawa, babban malami ne sosai daga cikin malaman Yahudawa, shi Abdullahi ibn Salam. To da ya ji labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, to ya samu wannan labarin a lokacin yana gonansa, yana ƙoƙarin tsinka wato amfanin gonansa, sai ya samu labari. Fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, take sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka ce shi wani babban malami ne cikin malamai na Yahudawa. Yana zuwa wajen Annabi sai ya ce inni sa'iluka an thalathi la ya'lamuhunna illa nabi. Sai ya ce za mu tambaye ka tambayoyi guda uku, babu wanda ya san amsan su sai Annabi. Tambayoyi guda uku za mu yi, babu wanda ya san amsan waɗannan tambayoyin sai Annabi. Tambaya na ɗaya, ma awwalu ashraqi sa'a, menene alama na farko daga cikin alamomi na tashin alkiyama? So tambaya na biyu, wa ma awwalu ta'ami ahli aljanna, menene abinci na farko wanda za a fara gabatar da shi ga yan aljanna? Dan an shiga aljanna, wani abinci za a fara ba wa yan aljanna ya zama shine aka tarbe su da shi? Idan ka yi bako ba za ka tarbe shi da wani abu ba, za ka kawo kek ko cimcim yawwa da sauransu. To idan yan aljanna sun shiga aljanna, wani abinci za a fara ba su? Shine tambayan shi na biyu. To tambayan shi na uku, wa ma yanzi'u alwaladu ila abihi aw ila ummihi. Tambayan shi na uku, me zai sa ko me yake sawa jariri wani lokaci kama da baban shi, wani lokaci kama da maman shi? To wannan ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na Yahudawa kenan, muka ce sunan shi Abdullahi ibn Salam. Ya yi wa Annabi tambayoyi guda uku, ya ce waɗannan tambayoyin babu wanda ya san amsan su sai annabin Allah. Tambaya na ɗaya, menene alama na farko daga cikin alamomi na tashin alkiyama?
Tambaya na biyu, wani abinci ne za a fara gabatar da shi ga ɗan aljanna? Sai tambaya na uku, me zai sa yaro ya yi kama da baban shi wani lokaci, wani lokaci kuma ya yi kama da mahaifiyar shi? Sai annabi ya ce akhbarani bihinna Jibril anifa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗazu ɗazu na mala'ika Jibril ya zo ya gaya min amsan waɗannan tambayoyin. Wannan sai ya nuna maka ashe annabi wahayi ake masa, ba wai yana faɗan abu da zuciyansa ba ne. A'a, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kamin Allah ya yi wannan magana ma sai da Allah ya rantse tukuna, Allah ya ce wan najmi, wan najmi idha hawa, sai da Allah ya yi rantsuwa. Shi Allah baya bukatan sai ya rantse, shi Allah mai gaskiya ne, baya bukatan sai ya rantse. Wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila. Wane ne yafi Allah faɗin gaskiya? Babu. To amma sai da Allah ya rantse. Me yasa ya rantse? Don nuna girman abun, don nuna muhimmancinsa. Sai Allah subhanahu wataala ya rantse, ya yi rantsuwa bayan rantsuwa, sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Shi annabi baya faɗin son zuciyarsa. In huwa illa wahyun yuha. Idan ka ji annabi ya faɗi magana, to wahayi aka yi masa, wahayi kawai, baya faɗan son zuciyarsa. To shi yasa da Abdullahi ibn Salam yayi wannan tambayan ko tambayoyi guda uku, sai ya ce akhbarani bihinna Jibril anifa. Ya ce masa ɗazu ɗazu na mala'ika Jibril ya zo ya gaya min amsan waɗannan tambayoyinka guda uku. Qala Jibril, sai Jibril ya ce mini, sai wato mala'ika Jibril ya gaya masa wato tambayoyin ko kuma amsan tambayoyin. To sai wannan babban malami na Yahudawa Abdullahi ibn Salamin ya ce Jibril, mala'ika Jibril kuma? Annabi ya ce masa na'am, ƙwarai da gaske. Sai ya ce zaka aduwwul Yahudi min al mala'ika, zaka aduwwul Yahudi min al mala'ika. Ai wannan shine babban makiyin Yahudawa cikin mala'iku. Yahudawa ba sa son shi. Shikenan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara amsa masa tambayoyinsa. Sai annabi ya ce masa amma awwalu ashrati sa'a, amma alama ta farko daga cikin alamomin tashin alkiyama, fanarun tahshuru nas min al-mashriq ila al-maghrib. Sai annabi ya ce alama ta farko daga cikin alamomin tashin alkiyama wani wuta ne wanda zai bayyana daga gabashin duniya zuwa yammacin duniya. Wannan shine tambayan, amsan tambaya na farko kenan. To sai tambaya, amsan tambaya na biyu, sai annabi ya ce masa wa amma awwalu ta'amin ya'kuluhu ahlul janna kabidul hut. Sai annabi ya ce amma abinci na farko da ake fara gabatar da shi ga yan aljanna shine hantan kifi, hanta na kifi shine za a fara gabatar da shi ga yan aljanna. Abu na farko da ake fara bawa yan aljanna in su shiga aljanna to shine a ba su hantan kifi. To sai amsan tambayan sa na uku, sai annabi ya ce masa wa idza sabaqa ma'ur rajuli ma'al mar'a naza'a al walad, wa idza sabaqa ma'ul mar'ati naza'at untha. Sai annabi ya ce masa to sai amsan tambayan ka na uku, me zai sa wani lokaci a haifi ɗa namiji, me zai sa a haifi ya mace wani lokaci? Sai annabi ya ce masa a lokacin da ake saduwa, idan ruwan mijin ne ya fara sauka to za a haifi ɗa namiji, idan ruwan mace ne ya fara sauka kuma za a haifi ɗa mace. Sannan kuma idan wani ya rinjayi wani, ruwan wani ya fi wani, to wanda ruwan shi ya fi yawa to yaro zai yi kama da shi. Idan ruwan namijin ya fi yawa shikenan sai ruwa abin nan ya yi kama, yaro ne ya yi kama da wato baban shi. Idan na matan kuma sai ya yi kama da maman shi. Amma wajen samun namiji da mace kuma ana lura wanne ne ya fara sauka. Wanda ya fara sauka shine zai zama zai ɗauki kalan wancan. Idan namijin ne ya fara sauka to shikenan sai ya samu namiji, idan mace kuma sai ya samu wato mace. Idan ruwan kuma ya yi daidai wa daidai fa, sai a samu yaro sai ya ɗauki cikin dangi, sai ya samu bai yi kama da baban shi ba, bai yi kama da maman shi ba, sai ya ɗauki cikin baffanni ko cikin kawunni in ruwan ya yi daidai wa daidai.
Annabi yana amsa waɗannan tambayoyin, sai Abdullahi ibn Salam ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. To kaji mutumin kirki. To ashe kenan wannan sai nuna mana ashe Yahudawan ba dukansu ba ne ba mutanen kirki ba, ana samun ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya masu kirki, akwai nagari a cikin su kaɗan kaɗan. To annabi yana amsa masa tambayansa sai ya musulunta, ya ce na shaida na tabbata ba a bautawa kowa, ba a bautawa kome sai Allah subhanahu wataala shi kadai, kuma na yadda na tabbatar kai ɗin nan manzon Allah ne. Domin amsan waɗannan tambayoyi guda uku ba wanda ya san su sai annabi. To sai ya musulunta. To amma sai ya ce ya Rasulallah, amma ya manzon Allah, innal Yahuda qaumun buhut. Ya manzon Allah, Yahudawa fa mutane ne masu kage, masu sharri, masharranta ne. Wannan fa malami ne daga cikin malaman Yahudawa yake siffanta su. Yace innal Yahuda qaumun buhut. Yace ya manzon Allah, Yahudawa mutane ne masharranta, yan kage ne. Wa innahum in ya'lamu bi Islami qabla an tas'alahum yabhatuni. Sai ya ce ya manzon Allah, idan sun gane cewa na musulunta to za su min sharri, za su min kage. To amma ina son ka gane matsayina a wajen Yahudawa, ina son ka gane matsayina a wajensu, saboda haka kar ka nuna musu na musulunta, ka fara tambayan su matsayina a wajensu idan sun zo, sannan in yaso daga baya sai ka ƙara abin da za ka ƙara. To shikenan sai manzon Allah ya jira lokacin da Yahudawan suka zo. Faja'atil yahud, lokacin da Yahudawa suka zo, faqala lahum nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ayyu rajulun Abdullah ibn Salam fikum, menene matsayin Abdullah ibn Salam a cikin ku? Me matsayinsa? Me matsayin Abdullah ibn Salam a cikin ku? Shikenan kaga ba su san ya musulunta ba. Yanzu yanzu nan suka zo, kamar misali wanda ya shigo yanzu nan, kaga karatun da aka yi baya bai sani ba. To kamar haka shikenan da suka shigo sai annabi ya fara musu da tambaya, me matsayin Abdullahi ibn Salam a cikin ku? Qalu, sai suka ce khairuna wa ibn khairina. Sai suka ce fiyayyenmu kuma dan fiyayyenmu. In ana neman wanda ya fi falala, wanda ya fi daraja daga cikinmu, to shine baban shi ma haka, wato mutumin kirki ne kuma dan mutumin kirki. Suka ce wa sayyiduna wa ibn sayyidina, sannan shi shugabanmu ne kuma dan shugabanmu ne, shi shugabanmu ne, baban shi ma shugabanmu ne. Ma'ana dai suka yi ta yabonsa, suka yabe shi, suka yabe shi. Shikenan sai annabi ya ce musu ara'aytum in aslama Abdullahi ibn Salam, to yanzu me kuke gani idan Abdullahi ibn Salam ya musulunta? Me kuke gani? Sai suka ce a'adahu Allahu min dhalik, kai Allah ya kare shi daga wannan, haba ya musulunta, haba. To an gaya maka shi wawa ne. Shikenan fa kharaja Abdullah ibn Salam. To sai dama Abdullah ibn Salam ya je ya ɓoye wani wuri, kamar misali wani ya shiga wannan ɗakin ofishin liman, kamar misali kaddar misali nan ne annabi yana zaune da su a nan gurin, shi kuma Abdullahi ibn Salam ya shiga wani ɗaki ya buya, ba su san abin da yake faruwa ba. Shikenan take sai Abdullahi ibn Salam ya fito, faqala sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ya ce na tabbata babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, sannan kuma na tabbata annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa. Faqalu, take sai suka canza magana. Daman ɗazu an gaya mana masharranta ne kuma maƙaryata, ba sa tsoron ƙarya, ba sa tsoron warware alkawari. To take sai suka canza magana, sai suka ce sharruna wa Ibnu sharrina, ai wannan shine mafi sharri a cikinmu, kuma ya gada ne daga iyaye da kakanni, dukansu ba mutanen kirki ba ne, haka suke dama. Fantaqasuhu, suka yi kaca-kaca da Abdullahi ibn Salam, suka ce mutumin banza ne, kuma ya gada daga iyaye da kakanni, haka suke gaba ɗayansu ba mutanen kirki ba. Yanzu nan suka faɗi magana, yanzu kuma suka warware. Ka duba fa, wannan wani irin mutane ne? Kai za ka faɗi magana a yanzu yanzu a yanzu yanzu kuma ka warware? Wani irin mutane ne wannan?
Faqal, sai Abdullahi ibn Salam ya ce, hadha alladhi kuntu akhafu ya Rasulullah. Yace ya manzon Allah, daman wannan ne nake jin tsoro, shi yasa nace tun farko ka fara tambayan su matsayina kamin su san halin da nake ciki, don in ba don haka ba ba za su gaya ma gaskiya ba. To wannan sai nuna maka kenan Yahudawa wato suna da hatsari ƙwarai da gaske. Warware alkawari a wajensu ba wani abu ba ne, cin amana ba wani abu ba ne, yin ƙarya ba wani abu ba ne a wajensu, yin ƙage ba wani abu ba ne a wajensu. To wannan sai nuna mana waɗannan laifukan dukansu wato ba su da kyau. Yin ƙarya ba kyau, yin ƙage ba kyau, sannan kuma cin amana ba kyau, warware alkawari ba kyau. Daga nan Allah rahma sai Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad anzalna ilayka ayatin.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wataala sai ya ci gaba da ba mu labari a cikin suratul Baqara aya ta 99. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Haƙiƙa mun saukar zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mun saukar zuwa gare ka ayatin bayyinat, ayoyi bayyanannu, ayoyi bayyanannu, ma'ana hujjoji bayyanannu a fili suke. Akwai hujjoji, mun saukar maka da hujjoji waɗanda za su tabbatar cewa kai manzon Allah ne. Mun baka hujjoji da zai tabbatarwa mai imani cewa kai manzon Allah ne. Duk wanda ya bijire to dama ba mutumin kirki ba ne, ba wai don bai samu hujja ba ne. To shi yasa al-Imam Ibn Jarir ya ce ai anzalna ilayka ya Muhammad alamatin wadihatin ala nubuwati. Ibn Jarir al-Tabari ya ce ya kai manzon Allah, hakika mun saukar zuwa gare ka wasu alamomi waɗanda suke a fili da za su tabbatar cewa kai manzon Allah ne. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Babu wanda zai kafurce ma waɗannan ayoyin, waɗannan hujjojin, waɗannan dalilai, babu mai kafurce musu illa al-fasiqun, sai mutanen banza. Idan aka ce fasiki shine al-khariju an ta'atillah, wanda yake fita daga yi wa Allah da'a, ma'ana mai sabon Allah, kangararre. To za a samu wasu sun gane gaskiya amma ba za su bi gaskiya ba. To shine Allah ya ce to in ka ga wani ya kafurce to ba wai don bai gane hujja ba ne, a'a da gangan ya yi kafurce, ya sani, ya san gaskiya amma ya ƙi bin gaskiya da gangan. A aya ta gaba Allah ya ce awa kullama
أوكلما عاهدوا عهدا نبذ فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
mun maimaita mu gani awa kullama.
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Barakallahu fik. A aya ta 100 a cikin suratul Baqara sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce awa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhu. Duk lokacin da suka ɗauki wani alkawari, duk lokacin da suka yi wani alkawari su Yahudawa, nabadahu fariqun minhum, to sai an samu wani ɓangare daga cikinsu ya zo ya warware wannan alkawari. Wannan shine al'adarsu. In dai ka kulla alkawari da Bayahude to sai sun warware. Kamar yadda Allah ya sha maimaita mana, alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Su Yahudawa su ne waɗanda suke warware alkawari a duk lokacin da aka yi alkawari, ko da su dubu ne ko sama da haka, to sai sun warware. To shine Allah yana ba mu labarin Yahudawa cikin wannan aya ta 100, sai Allah ya ce awa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhum. Yanzu haka kuke ya ku Yahudawa, duk lokacin da aka samu ƙulla wani alkawari to sai an samu wani ɓangare daga cikin ku Ya zo ya warware wannan alkawari. Sai Allah ya ce bal aktharuhum la yu'minun, saboda mafi yawa daga cikinsu ba masu imani ba ne. Mafi yawansu ba masu imani ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ɗan kaɗan irin su Abdullahi ibn Salamin da muka ba da labarin sa ɗazu. Kaga shi kan da aka gaya masa gaskiya sai ya musulunta. To akwai ire-iren su ɗaɗɗaya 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 haka, ba su wuce mutum ya ƙirga su da yatsu ba, ba su da yawa, kaɗan ne. Mafi yawan su kangararru ne waɗanda suke bijirewa gaskiya. A aya ta 101 sai Allah ya ce walamma ja'ahum
ولما جاءهم كتاب
walamma ja'ahum rasul
ولما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم.
rasulun min indillahi musaddiqun
رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Barakallahu fik. Wannan ita ce aya ta 101 a cikin wannan sura mai albarka, suratu al-Baqara. Allah yana ba mu labarin Yahudawa dai a cikin wannan ayan ma. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walamma ja'ahum rasulun, a lokacin da wani manzo ya zo musu, lokacin da wani manzo ya zo musu, min indillahi, daga wurin Allah. Yahudawa lokacin da wani manzo ya zo musu daga wurin Allah, wannan manzon shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da lokacin da wannan manzon ya zo musu, wanda shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga sifofinsa: musaddiqul lima ma'ahum, mai gaskanta abin da yake tare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaskanta abin da yake tare da su na littafin Attaura da Injil. Sannan littafin da Annabi ya zo da shi ma yana gaskanta abin da yake tare da su na littafin Attaura da Injil. Amma me suke yi? Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. To za a samu wani ɓangare daga cikin waɗanda aka ba su littafi, su ne Yahudawa da Kiristoci, to za su yi jifa da littafin Allah a bayan bayansu, ka annahum la ya'lamun, kamar ba su san cewa littafin Allah ne suka yi hurgi da shi a bayan bayansu. Abinda ake nufi da ruga littafi a nan shine rashin aiki da shi. Sun gane littafin Alkur'ani nan gaskiya ne, sun sani, sun karanta cikin littafinsu, sun gane wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, duk sun sani gaskiya. To amma sai suka yi watsi da shi, ma'ana suka ƙi yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma suka ƙi yin imani da littafin Alqur'ani ne, duk da cewa sun san gaskiya ne. Cikin suratul Baqara din Allah ya ce mana ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san wannan manzon kamar yadda suka san ƴaƴan cikinsu, sun sani, sun karanta a cikin littafinsu. To amma sai ba su yi aiki da sanin ɗin ba. To wannan sai nuna mana kenan ashe idan mutum bai yi aiki da abin da ya sani ba, to wannan sani nashin ɗin bai da amfani. Amfanin sani a yi aiki da shi. Matuƙar ba a aiki da sani, to shi kenan ba amfani. To kamar haka kuma mu musulmai, idan ba ma aiki da abin da Ƙur'ani ne yake gaya mana, to shi kenan ban samu amfanin Ƙur'ani ba. Bayan amfanin Ƙur'ani shine ka rubuta ka yi ado da shi a bangon ɗakinka. A'a, in ka ji abin da Ƙur'ani ya faɗa ka yi aiki da shi, abin da Alƙur'ani ya hana ka hannu, abin da Alƙur'ani ya ce aikata ka aikata. To wannan shine aiki da Alƙur'ani, wannan shine zaka ci moriyarsa. Amma don ka yi ado da shi a ɗakinka, ko da ka rubuta shi da ruwan zinari, bai da amfani. Kawai Alƙur'ani ya zama zaka ajiye shi a cikin wato wardrobe kawai, to wannan babu amfani, babu amfani. To wannan sai ya nuna mana kenan ashe abin da yake da muhimmanci shine wato yin aiki da wannan Alƙur'ani.
So saboda haka idan mun ji ga abin da Alkur'ani ya faɗa, to ya zama wajibi mu yi aiki da shi. Idan kuma muka ji abin da Alkur'ani ya hana, to ya zama wajibi mu hannu. To an nuna mini lokaci yayi, saboda haka za mu tsaya nan gurin. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da kuma muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.